Cikin Ƙaya, babi na 71. Bismillahirrahmanirrahim. Sosai Sa'amatul Rahman ke santin gidan Jawad na AY Street, ba don ya fi kowane gida ba, ba kuma don an cika sa da ƙawa ba. Gini ne dai tamkar kowane gini da kowa ya sani, sai dai yadda aka yi tsarin gyaran sai ya kuma fito da kyawun gidan fiye da yadda yake a da. Masu karatu, kar ku manta, wannan shine gidan da aka haifa Jawad a cikinsa. Iyayensa suka rayu, don shine gidan nan da Turawan suka ba mu Abdulaziz, shine kuma sanadin wannan arzikin da ya tsole ma mutane ido. Sai da suka shiga ko ina a cikinsa. Komai cikinsa sai kamshin sabon fenti. Suna tsaka da dubawa je ya iso gidan. Zaune yake a bayan motar sai Sadiq, sabon direban sa da ke tuƙi cikin natsuwa. Don shi ma dai bai da matsala, amma hakan bai hana je tana Gimba ba a kowace dakika ta rayuwarsa. Ya san Gimba ba zai manta a zuciyarsa ba, don ya wuce duk tunanin mai hasashe a zuciyar tasa. Yau ma kamar kullum yana cikin gayansa da kamshi. Sai dai ya ɗan rami, hakan ya saka shi yin wani fayau da shi. Ba mu sani ba azumin da aka sha ne ko kuma ɗokin amaryar ne, oho. Waya yake, hakan yasa har Sadiq ya fito ya buɗe masa, bai fito ba sai da ya ja kusan mintuna 4 sannan ya fito bayan ya ijiye wayar. Safa da ta dage sai an zo da ita, da gudu ta yi kansa, fuskar sa ɗauke da murmushi har ta iso gare sa. Hannunsa ta kama tana gaishe sa, shi dai kallon ta yake kawai don sosai kiriniyar ta ke bashi mamaki. Ko gajiya ba ta yi, girma take, amma abin tamkar karuwar masa yake yi. Haha, tun da jinin Munaya na yawo a jikin Safa, ai kaga abin da ya fi haka ba. Sarki Samir ne zai baka labari dalla dalla. Cikin doki ta ce, yayan mu, gidanka kai da Antibi ya haɗu sosai. Ni ma har na zaɓi ɗaki na, don ka san fa nan zan dawo. Murmushi ya mata mai sanyi, ya jinjina mata kai alamar, amma bai ce komai ba. Sosai mamaki ya kama je lokacin da suka shiga ciki shi da Safa ya arba da Manubiya. Shi tunaninsa Gimbiya ce da kanta, ita ma ɗin dai kallon mamaki take masa, sai dai ita ba mu san ko na menene ba. Sa'amatar Rahman ne suka kasa tunaninsa da gaisuwar da suke masa, ya amsa masa da kulawa kafin shi ma ya gaida Manubiya cikin girmamawa. Kasa haƙuri dai ya ce, "Ummu da kanki?" Sa'amatar Rahman ma ai sun isa, ba sai ke kin zo ba. Manubiya ta yi murmushinta mai kama da na Munaya. Kafin ta bashi amsa, Safa ta ce, "La yayan mu, ba fa Ummu bace wannan, mami ce, sweetheart ɗin Ummu." Cikin rashin fahimta yake kallon Safa, amma bai ce komai ba. Amatar Rahama ta ce, "Yayan mu, ai Ummu yan biyu ne, mami ita ce Hassanarta." Dan waro idanu yayi waje sai kuma ya shafa kansa. "Sorry mami, ai wallahi ni duk ɗauka ta Ummu ce, ban san ita yan biyu ba ne ba, na san dai tana da yaya mace. Kar ka damu ƙanina, gida yayi kyau masha Allah, Allah ya sa rai akai mawa, Allah ya sa a cika mana shi tab da 'ya'ya. Ko jikoki zan ce." Cikin murna su Safa suka shiga faɗin amin, shi dai Asabar laɓa ya amsa nasa amin ɗin. Kasa jurewa mami Manubiya ta yi, ta koma gefe ta yi kiran Munaya, tana ɗaga ta ce, "Sai ta cikin ga ko me na gani ga angon nan?" Daga can murmushi Gimbiya Munaya ta tana gyara kanta a kafaɗar taka ta ce, "Na san ina kika dosa sweetheart. Tun da na fara ganin sa ni ma na ga abin da kika gani. Wannan ne dalilin tura matarsa can ta ɗan zauna. Sai dai ba mu da tabbas, amma muna fatan Allah ya sa ta kasance hakan ne." Kai to amin kuwa, al'amarin akwai rudarwa, amma gaskiya ba na tantamar alaka tsakaninsa da Ummu Anum sweetheart. Ni fa da farko na zata Anwar ne wallahi, sai da ne masa kallon nutsuwa na fahimci ya fi Anwar cikar zati. Anwar kuma ya fi sa haske, hatta da maganarsa kuma fa babu bambanci. Bara sai dai mun dawo muna tattauna. Daga haka Mami Manubiya ta yanke wayar ta koma cikin bakin da suke jira har sun iso. Sai da suka gama za ka yi gidan tsaf kafin su ba su hotunan kayan ɗakin da za su dace da tsarin gidan akan su zaɓa. Shi dai Jawad bai saka musu baki ba, mami dai ta tambaye sa kalar da ya fi so ya sanar musu. Daga haka ya ci gaba da danne-dannen waya, Safa na gefensa tana zuba masa surutu. Shi dai nasa sauraron ta da yin murmushi, sai jefi-jefi yake ba ta amsar wani abun ko ya mata tambaya. Kusan awa guda suka kammala komai dangane da zaɓin kayan. A take mami ta kira Umma ta sanar mata kuɗin da suka caje su. Kafin kuwa su bar gidan har kuɗaɗen sun shiga akawunt. Daga haka suka bar gidan aka yi sai zuwa jibi idan Allah ya kai mu za su dawo su ga yadda kamfanin suka shirya gidan. Jiya musu rakiya har mota yana ma mami godiya, sai da suka wuce sannan shi ma ya shiga mota suka bar gidan. Ofis jiya ya koma domin ci gaba da tarin ayyukan da ke gabansa. Dama yana tsaka da aikin ne Umma ta kira sa akan ya je can gidan yana da baki. Dole ya ijiye ya tashi ya tafi, fatansa ya rage ayyukan sosai. Gashi yana son ɗaukar hutu ko na sati ɗaya ne, duk da dai Sa'amad ya ce bai isa ba, na sati 2 zai ɗauka shi ma ya je ya sha angwanci da kyau. Zamansa bai fi da mintuna 30 ba bakon da yake jira ya iso. Sai da aka yi masa iso sannan ya bada izinin a shigo da shi. Ba kowa ba ne bakon face Suleiman, yayan Amina. Jiya ya dago daga abin da yake fuskarsa a sake, duk da dai bai Murmushi yake ba, hannu ya bashi suka gaisa kafin ya miƙe ya kawo masa abin sha ya nuna masa wajen zama. Ya yi Suleiman ya yi godiya, dan murmushi kawai ya yi, bai ce komai ba.
Sai da ya ɗan sha ruwa sannan jiya ya ce, "Yaya ake ciki Suleiman, ka gano ina yake?" Numfashi ya Suleiman ya sauke yana gyara zama. "Wato ni abin nasu yanzu ya fara ruɗar da ni oga. Na ma rasa wane ne mara gaskiya tsakanin Alhaji Ali da Hajiya Humaira. A inda bincike na ya nuna fa Kasim baya ƙasar nan, baya ƙasar kuma." Jawad ya faɗa yana tamke fuska cike da ɗimbin mamaki kuma. "Ƙwarai ko, wannan ita ce magana ta gaskiya. Saura kwana ɗaya a ɗauki azumi ya tafi, kuma abin da na fahimta lafiyarsa ƙalau, ba kamar yadda ku a nan ofis ya ce zai yi zaman ganin likita a gida ba." Shiru jiya yayi yana juya al'amarin a ransa tun ran da ya fito Kasim asal bai sake ganin sa ba. Sai ana gobe za a fara azumi. Ya shigo station amma bai fi awa 3 ba ya tafi. Jawad bai kawo komai a ransa ba sai da aka sake ɗaukar tsawon sati ɗaya bai ga ya zo aiki ba. Shine fa ya bincike ya fahimci Kasim ɗin hutu ya ɗauka akan bai da lafiya, zai yi zaman ganin likita a gida. A ranar bai kasa a gwiwa ba ya nufi gidan Kasim, amma sai ya iske baya nan daga bakin mai gadinsa. Ya yi tunanin yana gidansa ne sai ya kasa a gidan ma'aikatan, nan ma an tabbatar masa baya nan tunda ya ma gidan yajin aiki ma bai sake waiwayensa ba. Shine bai sa ya so ya bincika masa. Huci mai zafi zai ya furzar daga bakinsa yana danna ƙasan fen ɗin hannunsa da ƙarfin gaske. Ya ɗan kalli Yayi Sule ya ɗauke kansa da ɗan duka tebur ɗin. "Tabbas yanzu na sake fahimtar akwai abin da suke ɓoyewa. In babu rami me ya kawo maganar rami? Sun fahimci ina bibiyar Kasim shi yasa suka tura shi can. Amma fa sun yi a banza, su gama zagaye-zagayen su sai na gano komai. Da izinin Allah sai na bankaɗo komai. Idan na ce ina nufin komai ma." Suleiman ya ƙara maganar cikin fushi da dukan tebur da masifar ƙarfi. Shi dai ya yi Sule har sai da ya ɗan rumtsa ido. Jiya ya ce, "Wace ƙasa suka kai sa?" Ya Sule da ya ɗan shiru alamar tunani ya ce, "Idan dai ban manta ba China na je." Karon farko jiya ya saki murmushi mai ma'anoni daban-daban. Ya ɗan ɗage kafaɗarsa da taɓa baki. Da daddare bayan Jawad ya koma gida ya samu kira daga su Uncle Nasir. Sai da ya kammala shirin barcinsa sannan ya nufa sashen Mama Atika inda suke jiransa. Bai nuna mamakin ganin su ba, gaba ɗaya ya gaishe su cikin girmamawa kamar yadda ya saba. Uncle Nasir ya ce, "Alhaji Ali ya kira ni jiya akan an kira shi daga gidan sarki za a kai lefanka gidansa. Jawad, kana ganin ko wannan hanyar da ka biyo mai ɓullewa ce? Kar fa ka manta a yanda kasa aka yi ɗaurin auren nan." Shi dai jiya bai ce komai ba, kuma bai ɗago ya kalle sa ba. Cikin fushi Uncle Uwaisu ya ce, "Wato gayan iska na magana kayi kunnen uwar shegu da mu ko?" Murmushi Jawad ya yi ɗan girgiza kansa ba tare da ya ɗago ɗin ba ya ce, "Uncle, to ni kam me kuke so na ce? Idan maganar yadda aure ta kasance ne, tun a wancan karan na ba da amsar da duk ake buƙata. A tunanina yanzu mun wuce wannan wajen. Kai lefe kuwa daga can masarauta ne suka yi tunanin
a kai lefen can. Saboda ko ba komai uba ne shi ga yarinyar, shine kuma marikinta har a yanzu. A wannan gangan ne Jawad shine marikinta, to kai da ka ɗauke ta ka maida gidan sarki saboda ka isa, kar kuma a taɓa maka yar gwal. Uncle Bashir ne ya maganar a fusace. Jawad da har yanzu yake kallon kowa a cikin sa ce, "Ni dai duk abin da kuke ganin na muku shi ba daidai akan wannan aure ba, ku yi haƙuri ko kuma gafarce ni." Uncle Suleiman da tun ɗazun bai ce komai bai ce, "Ni ma dai a gani na maimaita maganar bai da amfani. Tunda abin da ya faru ya riga da ya faru, haka kuma Allah ya tsara dama za ta kasance. Kun ga kenan ba mu isa canza wannan kaddarar ba. Yanzu Jawad, ina za ka ijiye matarka don ba mu ga kana ƙoƙarin gyara ɓangaren naka ba?" Karan farko dai ya ɗago da ɗan murmushi ya kalli Uncle Suleiman. "Uncle, ba a nan zan ijiye ta ba. AY Street za ta zauna har an kammala gyaran." Uncle Nasiru ce, "AY kuma saboda kar mu cinye ta anan?" Jiya da ke ta ƙoƙarin danna fushinsa ya ce, "Ba haka bane Uncle." Da sauri Mama Atika ta katse shi da faɗin, "In ma haka ɗin ne, kai dai ka sani fitsararre mai shegen taurin kai da raini. Hakan da kai ni bai dame ni ba, don ko ka ƙi ko ka so dole ne a maida aurenka da Sabira. Dama shirin maka tsinannen mijin da ka aura mata muke a kotu. Sai gashi ya mutu, kuɗin ma sun huta. To wallahi kama tabbata aure kamar mun maida shi ne kai da Sabira." Cikin fushi jiya ya kalle ta zai yi magana, Uncle Suleiman ya girgiza masa kai. Shiru ya maida kansa ƙasa har suka yi jarabarsa suka tsere bai sake tankawa ba. Taron da ya watse da sharaɗin sai ya maida aurensa da Shahuda. Shi dai bai tanka masa ba tunda ya san ɗan Fir'auna bai mutu ba. Saudiya.
Gaba ɗaya wannan yinin ne wa Ummu Anum ta yi tsane cikin yi min nasihohi da haɗa man kayan gyaran jiki da wasu littattafai masu muhimmanci kamar yadda ta ce, sai faifan CDS da ta ce na kasance cikin kallon su duk ran da nake da lokaci za su min amfani. Gaba ɗaya raina a ɓace yake, ba na son tafiya, ban san yadda zan misalta muku yadda nake jin ta a raina ba. Tunda tafiyar nan ta gabata har kuka nake idan na tuna zan tafi, ba karamar shakuwa ce ta shiga tsakanin mu ba a kwanaki 12 nan. Ko dan ta ja jikinta ne oho. A ɓangaren Ummu Anum ma cike take da damuwa, haka kawai take jin ba ta son Bilkisu ta tafi. Yinin yau ko manta so kusa aka gansa da daddare tare suka dawo gida da Bilkisu. A nan za ta kwana yau, gobe idan Allah ya kai mu za su wuce ita da Anti Mahfuza da Anum, sai Anwar da ya dage shi ma zai je. Da farko Ummu Anum ta ce ba zai je ba, sai da Abi ya sa baki sannan da kyar ta amince, dan haka kawai take ji ba ta son su je daga shi har Anum ɗin. Abi bai taɓa ganin Bilkisu ba sai yau bayan sun dawo, ita ma kuma yau ɗin ta taɓa ganin sa, amma yadda ya karɓe ta abin har mamaki ya bata. Shi kansa mamakin yadda yarinyar ta shiga ransa yake yi, sannan ba dan kar a ce ya ƙarya ba, wasu abubuwan nata suna ɗan masa kama da na Ummu Anum ɗin, musamman tafiya da dai wasu ƙananan abubuwan da sai ka nutsu sosai kake fahimtar su. Sai da su Bilkisu suka shige suka kwanta sannan ya fuskanci matarsa, don yadda take komai rai ɓace ne ya saka shi jinsa shi ma a damuwa. Cike da kulawa yake tambayar ta me ke damunta. Hawayen da take turgewa ne suka zubo mata, sake rikicewa ya jawo jikinsa dan baya son wannan baiwar Allah shi dai a rayuwarsa, duk da ba ita kaɗai ce matarsa ba ko, amma yadda take kyautata masa yasa ta zama tauraruwa a gare sa. Inda yake ta jero mata tambaya wata kan wata ne ya saka ta sakin murmushin ƙarfin hali, idan ta a kansa ta ce, "Ba fa komai ba ne ba fa, yarinyar nan bana son ta tafi wallahi, jin ta nake cikin jini na fiye da yadda kake zato. Ina mata ƙauna mai ban mamaki har a ƙarƙashin zuciya na. Sannan sunanta duk sanda na ambace sa ko ne ambata sai na ji matsananciyar faɗuwar gaba, ban san me yasa ba." Abi dai kallonta yake yi cike da nazari, sai da ta gama ya sauke ajiyar zuciya tare da sake rungume ta. Maganganunta na buƙatar a yi musu zama na musamman domin yin nazari, amma duk da haka bara ya gwada ta ya gani ko lokacin da suke fata ne ya zo. To ko dai za mu shirya amma mu je bikin nata ne. Da sauri Ummu Anum ta tashi daga cikin mijin nata tana girgiza kanta, fuskar ta har ta nuna ɓacin rai, ta ce, "Babu inda za ni Annur, ba dan ma ka takura ba ko su Anum ba za su je ba." Da kallo shi dai kai yake binta, amma bai ce komai ba, bai kuma sake cewa uffan game da tafiyar ba har gari ya waye su Bilkisu suka tashi da shiri. Yau ta kasance ranar da zan koma ƙasata ta haihuwa tare da tarin alkhairin Ummu Anum da mijinta da Anti Mahfuza, sai su Anum da nake jin ƙololuwar farin cikin tafiya tare da su. Gefe guda kuma na zuciyata na jin ɗacin rabuwa da Ummu Anum tare da matsananciyar kewa. Mun fi awa 3 zaune da ita tana sake samun abubuwa masu dama. Daga ƙarshe ta roƙe ni akan kar na manta da ita, za ta kuma ringa kira na akai-akai. Idan kuma na samu lokaci na daure mu zo gare ta wata ran tare da mijina. Haka kawai take ji a ranta tana son ganin mijin 'yarta. Murmushi kawai na iya yi ina share hawaye na kaina a risine. Ta rungume ni a jikinta tana jero min addu'o'in fatan alkhairi da zaman lafiya a gidan aure na. Da kyar ta bar ni na fito tana kuka, ni ma ina yi tamkar zan shiɗe. Da kyar Anti Mahfuza ta ja hannuna ita da Anu. Har jirgin mu ya ɗaga ban daina kukan kewar Ummu Anum ba. Ina ƙaunar matar nan matuƙa a cikin jini na da tsokar zuciya har ma da ruhi. Kasancewar tafiyar yamma muka yi, duk da ba time ɗin mu ɗaya da nan ba, mun yi saukar dare ne inda muka ci karo da su Amatin Rahaman yan tarba sosai muke murnar ganin juna, sai santa suke wai na canza matuƙa, suna ta zuba min shigiyanci, ni dai ban kula su ba dan bana cikin motsin farin ciki sam. Ko da muka isa masarauta Ummu ma rungume ta yi, sai taɓa ni take tana jera ma Ummu Anum addu'o'i na musamman. Ga daɗin da ta ji na barin su Anwar da aka yi suka biyo mu. A ƙasan raina ina ta mamakin ganin yadda suke ta shirye-shiryen biki tamkar za su aurar da 'yarsu ne ta cikinsu ko 'yar uwa ta jini. Kai, waɗannan mutane sun cancanci zama shugabanni, domin duk mai fuskantar al'umma da mai da al'amuran nasa, to lallai shine shugaban da ya fi cancantar zama shugaba. Ɗaki guda aka ware min. Don Umma ta ce ba zan zauna ɗakin su Amatul Rahman ba wannan karan, akwai ma sauran kayan gyara da Umma Anum ta bayar a ƙara samun a kwanaki 2n da suka rage mana. Babu wanda ya yi min maganar bas, ni ma kuma ban ma kowa ba, da yake dare ne bayan an ɗan gaggaisa duk muka kwanta. Washe gari a safiyar yau nake jin wai za a kai lefe na gidan Dat ne, haka kawai na ji gabana ya faɗi. Amma sai na danna zuciyata na ci gaba da addu'o'i, har yanzu ya Kasim na ƙasar raina. Ina son na san halin da yake ciki shi da Dat fiye da kowa a gidanmu. Sai dai hakan ta gagara don bas ya toshe ko ina da ina da zan iya jin su. Sa'amatar Rahman suna ta shirin tafiya can gidan domin amsar lefen su ma, sai a yau na ga sauran manyan 'ya'yan Ummu 'yan uwan tagwaicin Amatul Rahman.
Abdulrahim da Abdulrahman, sai Amin ɗan uwan tagwaicin Minal, sai uncle ɗinsu huɗu, Sauban da matarsa kyakkyawa mai kirki da yaransu huɗu masha Allah, sai Aryan shi ma da matarsa da yara biyu. Ayyan ma matarsa da yarinyarsa ɗaya, sai ciki ƙarami da matarsa ke da shi. Sai Khalil shi ma da tasa matar da yara biyu, dukansu su ma a jiya suka iso daga Indiya. Gida ya cika inda ake so, tamkar biki ne da ya shafe su na jini. Washe gari sai ga wadda na suna kira Anti Sama, ita ma da nata 'ya'yan. Sai kuma babbar mace suna kiranta Anti Mimi. Wallahi ban san sanda hawaye suka fara min gudu a kumatuna ba. Duk wani kewar ahali sun toshe min ita ta ko'ina, sun maye min gurbin dangin da suka nisance ni. A wajen Amatar Rahman nake jin wai bas ya zo masarauta wajen Ummu yau da safe, bai nemi inda nake ba har ya wuce. Ban ji komai a raina ba game da hakan, sai daga baya suke bani labarin Umma ce ta ce an daina ganina, har da shi kansa ba zai ganni ba. Ni sai da abin ma ya so bani dariya, amma na kanne. A gidan Dad kam shirye-shiryen karɓar lefe suke, duk da dai ran Momi a ɓace yake matuƙa, tana dai ƙoƙarin dannewa ne. Shi dai Dad baka gane yanayin sa, dan ya ma fi mai da hankali ga lallashin 'yar lelansa da suka cika ma zuciya. Da alƙawarin komawar ta gidan je nan ba da jimawa ba. Kusan 15 rana sa Amatar Rahman suka iso gidan su Huda. Huda dai bata fito ba, zamanta ta yi cikin ɗakin ta. Amula kuma an fito a yi renin wayo, sai ta iske waɗanda sun ci uwarta a duk iskancin da take takama ta tara ko ta iya. Dole fa ta natsu waje guda ta kama kanta, har ta je ta kwankwasa ma Shahuda da ke ɗaki goma da cewa lallai Bili ta shahara a asirin nata, har 'yan gidan sarki taimawa. Cikin takaici Shahuda ta ce, "Tsinanniya jikar matsafa, ai na alƙawarin nan na koma gidan bebi, wallahi ba za ta kwana a gidan ba, shi kansa sai na saka shi yin nadama wallahi, kuma a banza za ta shiga ta fito hajiya. Mama Atika ta min alƙawarin ko hannunta ba zai riƙe ba don uban da ya haife ta." Dariya Amina ta sanya da sake tuntsara ta akan hakan da za ta yi shine daidai, kuma ta ji daɗin matakin da Mama Atika ta ce za ta ɗauka akan kar Bilkisu ta raɓu Jawad. Dan su fa har yanzu tunaninsa na kan asiri Bilkisu ta yi mace, ba wai son ta yake ba. Kamar kin manta da aikin matsafa kenan, cewar Shahuda cike da takaici. Haka dai suka yi ta aikin zagin Bilkisu da Alhaji Babba, har da su Umma ba su tsira ba. Kai gidan sarki ma sai da suka samu rabansu. Oho, su ba Hassan da zaman wata Huda ba a duniya balle a cikin gidan. Sun ɓararraje abinsu suna ta harkokinsu tamkar gidansu. Wani aikin sai su sama hankalinsu kwance fa yake a gidan Dat. Duk da sun ga cika da batsewar da Momi ke yi, ba su nuna ta dame su ba.
Ƙarfe 2 da wasu mintuna na rana matan uncles ɗin Jawad da su Umma suka iso da lefen Bilkisu. Kaya ne gwargwadon iko na gani na faɗa, babu fariya a ciki balle nuna an fi kowa. Sai dai fa tsarin kayan.
Sai dai fa tsarin kayan da nagartarsu dole ne ta girgiza zukatan mahassada da masu ganin wadda aka yi domin ta bata cancance su ba. Na Zainabu sai haɗiyar zuciya ake yi, hatta da Lawisa da yanzu ba sa faɗa da Bilkisun kuma. Ita ma mijinta alhamdulillah sun samu sauyi, sai da ta ji ɗaci a ranta. Haka ma sauran dangin kowa dai ta ciki na ciki. Su kansu matan uncles ɗin Jawad da suka kawo kayan, kowa dai sai murmushin saman fuska, tun da su ma sai yau ne suke ganin kayan, tunda su Umma ne suka haɗa abinsu. To kowa dai ya danne, an gama komai lafiya, an kuma bar kayan a nan. Sai da ya gani sai a kai su masarauta zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Su ma sai yin biya su gani. Tukwici mai tsoka 'yan masarautar suka sauke musu Umma wanda ya girgiza kowa. Hatta Momi da take ganin wanda Dad ya ba da a bayar ya yi yawa da. Ai kam tun da Safa suka koma masarauta babu abin da suke sai labarin lefe. Suka faɗa wa Bilkisu da tsokana, musamman su Amatar Rahman da matansu Aryan da suke biya masa su ma da yake mashiriritan ne, sai da Gimbiya ta fito da kanta ta kora su daga kan Bilkisu sannan suka sama mata lafiya.
Gayya ta ban mamaki su Jabir suka yi a wannan biki. Al'amarin har ba a cewa komai, tun a yau bakin nesa ko suka fara sauka. Irin su Abbati ma duk su yau suka kawo matansu gidan Umma Babba. Su kuma suka yada zango a masaukin da su Hafiz suka tanada musu. Ango ko yau Alhamis yana zuwa ofis da Ahmed ya koro su akan ya tafi, sun bashi hutu. Kar ya ƙara ganin kafarsa sai nan da sati 2 cif. Shi dai murmushi kawai yayi, bai ce komai ba. Ɗan station ɗinsa ma dai zuwa yanzu sun san bas ya auri Bilkisu. Masu gulmar dama soyayya yake da ita sai bakuna suka buɗe aka samu na yi. Yayin da masu goyawar su ba suke ta ingiza ta da maganganun ɓatanci ga Bilkisu da je ɗin kansa. Masoyansu na ƙwarai kuwa murna suke taya su da ganin sun dace da juna. Masarauta. Tun da garin Allah ya waye an tashi ne cikin shirye-shiryen kamu da aka haɗa shi da Hausa Fulani da baki ɗaya.
Su Ummi, Nazifa, Zahra, Rebecca, Amina, Nabila duk suna can su ma tare da su Ahmadu Rahama. Abin burgewa kuma duk ƙawayensu na boarding school sai da su Ummi suka gayyato su, su ma duk suna ta isowa masarauta a safiyar yau. Hakan sai ya saka Bilkisu hawaye da tuno iyayenta, ina ma da ransu wannan rana ta zo mata, ina ma suna jingine da ita har zuwa yau ɗinta. Munafiyar Rausin ta ƙaura amana ko ta ce ‘yar uwa rabin jiki, kullum addu'ar ta Allah ya sada ta da Firdausi da iyayenta kafin ta bar duniya. Tun da safe dama mai ƙunshi ta zo muka shige cikin ɗaki, daga ni sai ita ta shiga zana min na nutsuwa. Zuwa azahar ya bushe, ya shar kamar ka cinye dan baki da ja aka haɗa min. Kasancewar fashin sallah nake dama, sai kai aka shiga min gyaran kai a nan gida. Dan Gimbiya na da dukkan kayan gyaran kai a gida da take makanta. Bayan an kammala ne wanka lokacin ƙarfe kusan 3, kasancewar ba sallah zan yi ba, sai ban damu da kwalliyar da ake shirin tsara min ba. Ni kaina ba sai an faɗa ba, na san ina tsaruwa daidai gwargwadon iko, duk da ba a yi min kwalliyar da na canza kamanni ba ne, amma na yi kyau fiye da zato. Bayan an kammala kwalliyar aka shirya cikin atamfa lace yar ubansa da ta sha stones work ɗan gaske. Siket da riga aka yi da suka fita ainihin tsarin jikina, duk da ba su matse ni tsam ba. Sun dai zauna mun a jiki ɗas, har ni kaina ban gaji da kallon kaina ba. An min naɗin ɗan kwali mai tsari aka kawo ta adon nawa da sauran kayan ƙawata. Kwalliya irin su sarƙa da sauransu. Ƙamshi na kam ai har hawa kan mutane yake yi, da ka gani ka ga cikakkiyar Bahaushiya jinin Fulani. Tabbas a yau na sake yarda da babu mummuna a duniya sai wanda ya muna na kansa. Idan har zaka tashi ka gyara kanka, to fa ka wuce a kira ka mai muni. Dama shin rashin gata da kulawa ne suka darashe sarautaccen kyawuna mai cike da kwarjini. Taron iya mata ne. Don a cikin masarauta ma za a yi sa, su Umma da danginsu duk sun iso masarautar. Haka ma dangina na ɓangaren uwa su Inna Zainabu da su Momi har da Amala. Anti Shahuda dai ban ganta ba, 'yan gidan su basu ma kam ina da tabbacin kwai da kwarkwata ne a wajen nan. Babu abin da za a yi a ce ma Ubangiji sai godiya a wannan al'amari. Amma tabbas Bilkisu ta zo da farin jini mai ban mamaki da tarin alkhairi. Iyayen ƙawayenta su Ummi, matan su Aliyu, abokan aikin su 'yan station ɗinsu, ƙawayenta na makaranta har ma da waɗanda suka zo dalilin wane da wane duk suna a wajen. Sai ƙarfe 4:30 Gimbiya sarauniyar Gagarba Domin ya Tulmana ta fito riƙe da hannun amarya Bilkisu mai gadon zinari. Ai a take wajen ya ɗauki ƙananan magana, musamman ma 'yan gidan su Jawad. Dada suke ɗaukar Bilkisu ba komai ba saboda yadda su Momi ke munana ta da kaskantar da ita a gare su. Wasu sun dan santa sama-sama, wasu ko sai a yau suke ganin ta. Ganin yadda ɗimbin mutane suka taru da ni, sai kawai na ji hawaye sun zubo min a kumatu. Zahra ce ta duka gabana inda ya kasance mazauni na, ta tsare min su da hankacif tana murmushi. Haba amarsa, ai lokacin kuka bai yi ba kin ji, sai gobe idan Allah ya kai mu kina kusa da boss. Da sun zubo ya lashe kayansa. Ta ƙara maganar da kashe min ido, hararar ta ne ban iya cewa komai ba. Sai dai fa maganar da ta yi sai da na ji gabana ya ɗan faɗi. Da na tuna kuma ma ina period, sai na ɗan ji sauƙi a raina. Ba a taɓa lokaci wajen fara gudanar da abin da ya tara mutane ba. Komai kuma a nutse, babu wata hayaniya. Ko da aka fara kiɗan ƙwarya ma a nutse 'yan mata da matan auren ma masu jini a jika ke yin rawa. Ina tsakiya ni kuma ana ta zuba min leƙe. Anum na leƙe da ni wai tana gwaggwaɗa min wai ita ma idan ta tashi aure za mu je Saudiya da masu kiɗan su mata. Murmushi kawai na yi mata don ta bani dariya. Kuma ya tafi cikin burgewa da kwanciyar hankali kafin a koma yin hotuna da kowa ke fatan yi da amarya da gimbiyar Gagara Badau. Zuwa magariba aka tashi, ni dai tun ma kafin magariba muka bar wajen tare da Ummu da a koda yaushe tana kusa da ni, idanuwanta akan kowa da zai iya raɓata, don ta ce ita fa bata wani yarda da kowa da ke wajen ba. A ɓangaren su dai su ma suna can suna nasu shagalin, sai dai su nasu sai bayan sallar isha'i suka fara. Su ma iya su ne maza zalla a wajen abokansa su Aryan duk suna can, don kuwa dai sa'anni ne. Su dai su Abdulrahim da su Anwar ba su je ba kasancewar su je yayansu ne. Wannan shigar ba tasu ba ce, suna buƙatar sakewa kuma suna matan gidan Mami Munubiya suna shan shaftar su hankali kwance. Doriya kawai je ke yi don kansa ciwo yake masa, matsanancin ciwo ma kuwa. Amma kasancewar ya san duk ɗimbin mutanen nan dan shi suka taru, sai ya daure har zuwa 10 na dare kafin ya gudu ɗakin da zai kwana a hotel ɗin ya bar su. Ko wanka bai yi ba dan bai jima da yi ba, kayansa kawai ya zame ya faɗa saman gadon ya kwanta. Yana sauke tagwayen ajiyar zuciya cikin ransa kuma mamakin Bilkisu yake yi. Karamar yarinya da ita sai shegen jin aji da miskilanci. Tunda ta tafi bata neme sa ba ta dawo ma haka. Wani ɓangaren na zuciyarsa ya ce, kai da haƙƙin sanin lafiyar take a kanka ka neme ta ne?
Kansa ya dafe kai da lumshe idanu kafin ya buɗe a hankali ya jawo wayarsa don tunawa da saƙonnin da ya sa a turo masa. Kasancewar datarsa a buɗe take, duk sun ma buɗe kansu da kansu. Har da bidiyos ya sauƙi wani lallausan murmushi mai ban mamaki da ya saka ni tunanin wai shin me yake kallo haka ne? To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.